Juice na rake idan aka yi shi, especially those da suke da painful period, ko kuma mu ce lokacin al'ada a Hausance. So idan suna matuƙar jin zafi ko kuma suna heavy bleeding, ma'ana jini yana zubar musu sosai. Bincike ya nuna cewar idan suna shan juice na rake sati ɗaya kafin period ɗinsu ya zo, sukan ji zafin ko kuma jinin yakan zo ba kamar yayyawa ba. Sunana RDT Zainab Ilyas Muhammad, masaniya akan fannin kimiyya na abinci. Za mu yi magana yau akan rake, wanda aka fi sani a turance sugarcane. Rake yana daga cikin nau'ikan abinci wanda yake ɗauke da sinadarai masu yawa waɗanda jikinmu yake buƙata a rayuwarmu ta yau da kullum. Rake yana ɗauke da sinadarin water, yana ɗauke da sinadarin calcium, yana ɗauke da sinadarin iron, yana ɗauke da sinadarin potassium, yana ɗauke da sinadarin glycolic acid da dai sauransu. Rake yana da ruwa a cikinsa, 70 to 75% na rake ruwa ne, wanda wannan ruwan mun sani cewar dukkanin nau'ika na abinci da jikinmu yake buƙata ba za su yi aiki yanda ya kamata ba sai da taimakon ruwa. Sannan rake yana ɗauke da sinadarin calcium, wanda sinadarin calcium mun sani yana taimakawa wajen ƙarfin haƙori da kuma ƙarfin ƙashi, especially ga yara da kuma mata masu ciki, ma'ana lokacin da suke da ciki yana taimaka musu sosai. Especially mun faɗa cewar rake yana ɗauke da sinadarin iron, sannan yana ɗauke da sinadarin vitamin B, yana matuƙar taimaka musu sosai. Saboda haka yara wajen tauna rake ma da suke yi yana da kuma shan shi da suke yi, yana ɗauke da sinadarin calcium, so yana taimaka musu sosai da sosai. Sannan juice na rake idan aka yi shi, especially those da suke da painful period, ko kuma mu ce lokacin al'ada a Hausance. So idan suna matuƙar jin zafi ko kuma suna heavy bleeding, ma'ana jini yana zubar musu sosai. So idan suna shan juice na rake one week before their pregnancy, ma'ana sati ɗaya kafin period ɗinsu ya zo, bincike ya nuna cewar sukan ji zafin ko kuma jinin yakan zo ba kamar yayyawa ba, especially waɗanda yake zuwan musu da yawa in the second day of their period, ma'ana a rana ta biyu kenan, yana taimaka musu sosai. Rake yana ɗauke da sinadarin fiber, wanda sinadarin fiber yana matuƙar taimakawa jiki ta hanya yana preventing cholesterol, sannan yana taimakawa kamar hanyoyin jini waɗanda suka toshe ya samu hanyar wucewa. Sannan rake yana gyara fatar mutum, kamar yadda muka faɗa yana ɗauke da antioxidant, sannan yana ɗauke da sinadarin glycolic acid. Bincike ya nuna idan mutum ya fiye shan rake, za ka ga fatar shi ta yi kyau sosai. Kuma sannan rake zai iya baka energy da wuri, tunda shi simple sugar ne, natural simple sugar ne. Jiki zai iya karɓarsa da sauri a lokacin da aka sha shi. Yanda za a haɗa shi juice ɗin shine ana samun shi a yi pieces pieces na sugarcane. Idan aka yi pieces ɗinsa, za a sa shi a blender, a samo ginger, a wanke ta, a tabbatar an tsaftace ta, za a sa shi a ciki, za a samo lemon haka a ɗan sa a ciki, za a markaɗa, a tace shi. So that is sugarcane juice. Rake yana da side effect. Kamar yadda muka faɗa, rake yana ɗauke da sinadarin sugar a cikinsa. So idan ka fiye shan shi, da akwai yiwuwar ka kamu da cututtukan da suke da alaƙa da wannan sugar ɗin. Sannan ba a yayyanka shi sannan a wanke, sai dai a fara tsaftace shi before a yayyanka shi sannan a sha.